A yau za mu tattauna ne akan halin da Arewa take ciki. Comrade Idris Ungwargini, shugaban ko kuma jagora na Muryar Talakawan Arewa, za mu so mu ji wani hali Arewa take ciki a daidai wannan lokaci.
To, masu saurare na da Malam Ismail, ina ganin maganar halin da Arewa take ciki ba a da buƙatar a yi bayaninsa. Abin da Arewa take ciki ai kowa ya san, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Walau mu ce mun janyo wa kanmu, walau mu ce kuma magabata sun yi wa sarere da rayuwar na ƙasa, an kawo halin da ake ciki a yanzu. Halin da ake ciki, dai shi kake son in faɗa, hali ne da kowa ya san shi, hali ne na rashin tsaro, hali ne na yunwa, hali ne na fatara, hali ne na rikicewa da shiga firgici da ruɗani, an ma rasa inda za a yi. Ƙasashen waje na jibganmu, abokan zamanmu na Najeriya suna jibganmu, nema ake yi ta ko'ina sai an kassara Arewa. Mu kuma muna ganin masu yin ƙoƙarin, ba mu ce ba a yi ba, sun karanta. Talakawan da ake ta ƙoƙarin sai an haɗa kai, su ma suna nasu kan na fusgarsu. A yanzu in ka duba yanayin da ake ciki, tun kafin a zo wannan gabar, Allah ya ji ƙan Najaba tan ta mutu ba, ga na a raye, ba irin kiran da ba mu yi wa mutanen Arewa ba a kiyaye tsarin da za a sa Najeriya akan mulki a wannan yanayi. Mutanenmu suka ƙi. Yau ga halin da aka jefa mu. Waɗannan waɗanda suka dunkule ɗin suka jefa mu, har yanzu ba ku ji sun dawo suna cewa me mafita ba. Kawai sun yi shiru, sun jefa mu, sun kai mu gurin mulkin da ake mana irin wanda ake mana na kassara Arewa, amma ba ku ji suna magana ba. Sun yi shiru, su a gurinsu ma kamar babu abin da yake faruwa a Arewa, kamar ma ba su yi wa mutanen Arewa kuskure ba. Yanzu gobe su ne waɗannan mutanen za ka ji su sun dawo sun ce kuma wai za su nema mutane mafita. Ba mafita suke nema mutane ba. Waɗannan al'ummar, wallahi tallahi, kawai abin da suka mallaka ta hanyar haramci suke karewa. Mu kuma talakawa mun ƙi yadda mu hankalta, mun ƙi yadda mu koma cikin taitayinmu fa. Wallahi idan ba mu dunkule ba, idan ba mu gaya kanmu gaskiya ba, idan ba mu samar wa da kanmu wani matsuguni ko wani zaure ko kuma wani haɗaka mun dunkule guri ɗaya ba, wallahi tallahi Arewa za ta zama abin
To, akwai misali da zaka bayar akan waɗannan matsaloli da ka ambata?
Ai na faɗa maka, na farko tsaron nan da ake cewa ake ta yi na kidnapping da bandits, mu a gurinmu fa gwamnati ce bata so ta kawo ƙarshe ba. Babu yadda za a yi, babu yadda za a yi a ce yau wasu al'umma a ƙasa su fi ƙarfin gwamnati. Kullum wanda yake son ya bi doka shi gwamnati take fin ƙarfi, amma mai saba doka gwamnati ba ta fin ƙarfinsa. Kullum wanda yanzu misali in ka duba yadda ake ɗauko tsarin tafi da mulki nan na Najeriya, akwai matsala. Yaya za a yi a ce a ɗauki wani ba'ari na wasu ma'aikatu na gwamnati a ce wai an mai da su wai zuwa wani ɓangare na wata ƙasa? Kuma a ce wai manyan Arewan kullum sai dai ka ji an ce wai sun fitar da wai suna ƙalubalanta, ba su yadda ba. Ba mu ji su sun haɗo wani gangamin taro sun duba yiwuwar wani abu mai zai haifar da mutanen Arewa ba. Allah ya ji kan Sardauna, wallahi azimu manyan Arewa waɗanda Sardauna ya taimakawa suka zama wani abu, idan suka bari aka targaɗa Arewa, idan suka bari aka kai Arewa ƙas, wallahi Allah fa ba zai bar su ba. Ya zama wajibi a wannan gabar dukkanin mutumin Arewa da sanatocinmu da rep ɗinmu zuwa yanzu ya kamata mu ji su sun haɗa wani gangamin taro da tsofaffin gwamnoninmu da tsofaffin janar janar na sojojinmu da tsofaffin malamanmu da ma waɗanda suka zo suka yi mana wani abu wai shi addini addini. Yanzu fa ya kamata a ce mun ji su sun haɗa taro sun duba irin wani illar da wannan abin zai fara mana. An ebi ma'aikata ɗaya, an ebi biyu, an ebi uku, sai an zo an ebi huɗu, biyar, an ma kwashe su gaba ɗaya muna zaune. Idan har an kai CBN Lagos, Kano da Onitsha su ne abin nan ɗin da suka fi ko ina girman kasuwa, sai a ga mana da Ministry of Commerce. Mu Kano a kawo mana Ministry of Agriculture da Commerce. Ai Ministry of Agriculture ba ta da guri nata na dindindin, kuma sun matse, a rarraba suke. Commerce sun matse, a rarraba suke. To waɗannan ai an san Arewa ne suke yin commerce, suke yin agriculture, saboda haka sai a dawo mana da su, kuma shine muka san ba wani abu ake nufa ba. Amma a Najeriya na fuskanta tun mai cewa Najeriya ta zama ƙasa ɗaya shine waɗanda ake neman a ce ma za a tasgada. Waɗanda suke cewa a rabe su ne suke cin sharafinsu yadda suke buƙata. A ce a ƙasar nan wanda duk yake son ya bi doka shine wanda ake hari. A ce a Najeriya wanda duk yake cewa a zauna lafiya shi hukuma take son ta hari, ko kuma wasu al'umma suke son su hara. Wallahi muna jan hankalin jama'anmu. Don haka mu ba mu zauna mun yi ƙasa a gwiwa ba. Don haka mu ba mu tsaya muna zuba ido ba. Ba mu zama cikin mutanen da suka fi kowanne rauni magana da mu bar abu a zuciyarmu ba. Aiki muke tuƙuru. Muna jan hankalin dukkanin ɗan arewa mu shiga siyasa, mu fito siyasa, mu tsaya mu zaɓu, mu fitarwa da kanmu shugabanni waɗanda mu ne muka yarda da su, ba waɗanda suka saci dukiyarmu suke zuwa suke biyan mu don a zaɓe su ba. Waɗannan kututun tsofaffin 'yan siyasa da yawansu, ba mu ce duka ba, sai mun yi waje da su. Sai mun kawar da zaɓen ɗan takara kowane iri ne don mutum ɗaya ne ya tsayar da shi don biyan buƙatarsu. Sai mun kawar da zaɓen mutane don guguwa. Domin mu arewa abin da yake cutar mu, abin da yake kassara mu, zaɓe muke yi na yayi. Yau da an yi waƙa mai daɗi sai al'umma arewa sai su bi wannan waƙar, sai ka ce Yajuju wa Majuju already ta kanmu ya fara, sai ka ce Dujal ta kanmu ya fara. Wannan waƙa ita take sa wai a zaɓi ɗan takara. Ko kuma wani mutum ko wasu mutane da kawai ba su cancanta ba, amma saboda wani akasi da aka samu sai al'umma su ce su sun gungu su za su zaɓa. Ko kuma a'a, yaran wasu ne ko yaran wasu ne suka yi gungu shi, ko sun cancanta ko ba su cancanta ba sai an zaɓe su. Mu wannan muke son mu yaƙa. Na haka muka yi Arewa Coalition for Political Movement. Ba ƙungiya ba ce ta wata abin nan, ba kuma jam'iyyar siyasa ba ce. Babu wani mutum ɗaya da zai ce yau ya mallaki wannan tafiya tamu. Mu muna kira da al'umma, dukkanin mai son a kawo canji a siyasance domin samar da nagartattun mutane waɗanda suka cancanta, masu ilimi. Yanzu irin kurakuran da muke yi da kuma irin abin da 'yan arewa suke cutar da mu ko kuma suke ƙin tsayawa su yi abin da ya kamata. Yanzu ba nan ko a yanayin da ake bai kamata a ce Naja a sanata take ba. Da a sanata take da ta fi ba da gudunmawa fiye da wadda take ba. Wannan Mahadi da yake ta faman magana a abin nan, da ya shiga takara ya tsaya ya ci, da yanzu a majalisa yake, da yanzu zai ba da gudunmawarsa. Irinsu irinsu suna nan waɗanda ya kamata a tura su su tafi majalisa dattijai ko majalisar tarayya ko ta jihohi. Su ya kamata al'umma su bi su da kansu su tsayar da su takara, ba wai kawai mutum ɗaya dan yana da ra'ayin wasu ƙungu ba kawai ya ce kai za ka yi takara ko ka cancanta ko baka cancanta ba. Kuma sannan abin ruhu matasa ko ka jefa kanku ba cikin masifar da ake ciki ta hanyar zaɓen ra'ayi ba cancanta ba. Dole sai mun yaƙi wannan. Kuma wallahi arewa tana cikin dab a jefa ta rami abin ne mu gaba ɗaya. Yanzu Supreme Council of Sharia sun je sun ga shugaban ƙasa. Kafin fa su fito an faji me aka faɗa ma, an ji akan me suka faɗa. Jiya kan sun yi meeting da shugaban ƙasa, har yanzu ba wanda ya san ma me aka ci, cewa aka yi closed door meeting. Amma Supreme Council of Sharia da aka yi ta, kowa ya san me aka faɗa. Tsakanin mu, mu ɗan arewa musulmi da kiristoci, nema ake a dinga gwara kanmu ba gaira ba dalili don a cimma wani buri. Sai fa mun haɗe kanmu da musulmin arewa da kiristocin arewa, sai fa mun zauna lafiya. Daidai da rigingimun nan da ake yi fa na Plateau, na Kaduna, na wasu abu, kamata ya a ce dukkaninmu matasanmu na arewa da manyanmu na arewa a ji mun dukufa aiki wurin kawo ƙarshen wannan rigingimu na ɗaukar rai da ake mana fa. Mu sani sai mun zama cikin al'ummar da ake kira khairan nasu manyan fa'un nas, sai mun zama cikin al'ummar da muke kyashin ɗaukan jinin mutane da cutar da mutane da 'ya'ya mata fyaɗe, a ɗauke su a musu fyaɗe a gaban iyayensu, a gaban surukansu. Wannan jama'a Allah zai bari kuwa?
Ga satar yara.
Kuma misali a Kano da Bauchi an taso su a ebe yaransu a kai su a mai da su wani addini a kudu, ba ma addinin a arewa ba. Anya, anya wannan zaman jungun jungun ɗin da muke yi da jin tsoron ajali da jin tsoron hukunci don ka ce abu shari'a zai kai mu gaci? Anya 'ya'yan da muka haifa za su yi alfahari da mu? Anya Annabi zai alfahari da mu? Anya Jesus zai alfahari da kiristocin arewa a yanda ake kashe mutane? Anya ya zama wajibi mu haɗe kanmu, ya zama wajibi mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya, ya zama wajibi mu tsaya lusaranci da shashanci ya fitar da zuciyarmu. Manyanmu, wallahi azim ya zama muku dole Muna kalubalantar ku, dole ku farka daga baccin da kuke yi. Yanayin tafi da tsarin jagoranta al'umma da kuke, ku canja. A zo a inclusive tafiya ta gangamin matasa da manya. Ba za mu iya ba in ba ku. Dole muna girmama ku, kuma dole mu ci gaba da girmama ku, kuma dole ku san muna girmama ku, kuma ku yarda ku zo mu haɗe ƙarfi da ƙarfi.
Me saƙonka?
Tun kafin a zo a cin mana.
Saƙonka na ƙarshe ga al'ummar Arewa.
Ba mu yadda da ɗauke ma'aikatu da ake ana kai su Lagos ba. Mun ci a'a, kuma muna ƙalubalantar sanatocinmu da ya zama musu wajibi mu ji sun yi wani abu da gaggawa. Mu say no da relocating da ake yi na ma'aikatu zuwa Lagos. Muna kuma jan hankalin shugabanninmu da suke yi mulkanmu, kun ga yadda ake yi. In ku kun hau kun ki taimaka yan Arewa, kun ki tsaya ku yi abin da kuke, to kun ga fa waɗanda suke son su ci su gina al'umma su, kun ga yadda suke yi. Salamu alaikum.